Wani sharrin mutum ke nemo wa kansa. Babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Duk iskancin Inna tana tsoron shi. Wani lokacin idan ta yi aiki shi yake karya mata. Shi ya sa ta janye hankalin Baba. Idan su Rahama suka zo gidan zagi har da na cin mutunci, iskanci iri-iri. Har yanzu ba ta canza zani ba. Duk abin da Baba ya siyo za a raba shi gida uku, Mami ɗaya, Inna biyu. Aisar ya fara aiki, tun daga nan komai ya sauya. Mami tana jin daɗin rayuwa. Sai dai matsalar ta guda ɗaya, Baba baya kula ta tsawon shekaru. Tsakaninsu gaisuwa. Yusra ta gama makarantar koyon girki, yanzu haka tana karɓar oda. Baba ya fara ciwo kamar zai mutu. Aka kai shi asibiti. Inna ta tara komai ita ke jinyar. Mami kullum sai ta je asibiti ita da yara. Aka sallamo shi ya dawo gida, Mami bata san irin ciwon da yake damun shi ba, kuma bai ce mata komai ba. Ranar da ya je kasuwa ya ba ta ki ta gyara mishi ɗaki. Bayan ta gama tana gyara durowa takardu suka faɗo. Za ta mayar ta ga an rubuta sunan asibitin da ya kwanta a jiki. Jiki yana rawa ta buɗe ta kira Aisar a waya, daman yana gida ya dawo. Ya shigo ɗakin ya zauna a kujera ta miƙa mashi takardun. Ya karanta ya ce tabbas gaskiya ne Baba yana ɗauke da ciwon zuciya. Mami ta fashe da kuka, ƙarshe Yusra ta gyara ɗakin. Aisar yana ta rarrashinta, gaba ɗaya Mami ta yi sanyi. Fitinar Inna yana ta ƙara yawa, Yusra har yanzu babu tsayayye. Mami ta ƙara miƙewa tsaye a kan lamarin gidan. Ta saka ana yin saukar Alƙur'ani kuma aka rubuta mata. Tana zuba wa Baba a cikin Lifton ko abinci. Bayan wata ɗaya Baba ya fara dawowa hayyacin shi. Aiki ya kai shi Zaria, kwanan shi 5 ya dawo. Tun daga lokacin ya sauya. Ga rubutun da yake sha. Yana zama su yi fira da Mami da 'ya'yan shi, kuma yana cin abincinta sosai. Mami ta yi amfani da wannan damar tana amfani da kayan karya sihiri. Sai kuma ya tsiro da zaman waje, baya shigowa gida da wuri. Kuma a wannan lokacin yana buɗe baki ya faɗa wa Inna magana, ko kuma ya ba ta umarni kuma dole ta bi. Mami ta ƙara dagewa domin tana ganin amfanin haka. Aisar ya gama makaranta gaba ɗaya, Ismail ya siya mishi mota. Yusra da 'yan uwanta ya yi masu shopping har da Husna. Yanzu yarinyar ta fara girma, daman tana da jiki. Gidan Ajuwa mulkin zaluncin da take yi yana ta ƙara gaba. Ta kawar da hankalin ubansu, kwata-kwata babu ruwan shi da su. Bayan sun dawo sukul ta ce wa ƙaramar ta ɗebo ruwa. Tana zura gugar Ajuwa ta kai mata duka wai ta harare ta. Yarinya ta faɗa rijiya. A daidai mahaifiyar Hamza ta shigo, kuma ta ga duk abin da ya faru. Ta fita tana kururuwa tana cewa don Allah ku taimaka min za ta yi kisan kai. Gida ya cika da mutane aka ciro yarinyar a some. Matasan anguwa suka rufe Ajuwa da duka. Hamza ya dawo gida bisa umarnin mahaifiyar shi. Yana shigowa ta miƙa mishi takarda da biro ta ce rubuta mata saki uku. Don Allah ki yi haƙuri duk da ban san abin da ya faru ba. Hamza ya faɗa yana duƙawa a gabanta. Da ƙyar ya kori matasan suka fita suna tsine mata. Ya kamo Ajuwa duk da cewar mahaifiyar shi ta faɗa mishi abin da ya faru. Amma wallahi bai ji zai iya rabuwa da ita ba, hasali ma cewa ya san tsautsayi ne ba za ta aikata ba. A gaban shi aka tambayi babbar abin da ya faru, ta faɗa mishi komai har da nuna mishi taban jikinta. Amma sai cewa ya kuskure ne kuma insha Allah ba za ta ƙara ba. Mahaifiyar shi ta kira 'yan uwan shi gaba ɗaya tana kuka. Kafin awa ɗaya sun cika gidan maza da mata, ɗaya daga cikinsu dakta ne. Ya duba yarinyar ya saka mata drip da allurar barci. Ina so ku zama shaida. Wallahi yana ƙara taku ɗaya da wannan matar a jikin shi ban yafe mashi ba duniya da lahira. Mahaifiyar shi ta faɗa. Hamza jikin shi yayi sanyi ya saki Ajuwa da kamanninta ya sauya saboda duka. Ta ƙara mishi takarda da biro cike da umarni ta ce, in dai ka yarda ni ce na haife ka wata 9 da kwana 9, to ina mai baka umarnin ka sake ta yanzu yanzu ta bar gidan nan. Hamza ya buɗe baki zai yi magana ta ɗaga mishi hannu tana faɗin, wallahi in dai ba saki za ka rubuta ba ka yi min magana Allah ya isa ban. Da sauri babban yayansu ya rufe mata baki yana girgiza kai. Da ƙyar suka samu ya rubuta saki biyu bisa umarnin mahaifiyar shi. Ya miƙa wa Ajuwa yana cewa ki je gida zan zo in same ki. Komi zai daidaita kin ji. Wallahi ko bayan raina ka dawo da yarinyar nan ban yafe maka ba duniya da lahira. Sallamamme wanda bai san ciwon kanshi ba. Mahaifiyar shi ta faɗa. Ke kuma wallahi sai kin yi nadamar abin da kika aikata. Daman ina da labarin shaiɗancin ki, to kin yi na ƙarshe daga kan ɗana. Hamza ya yanke jiki ya faɗi, Ajuwa ta nufi gurin.
Daman 'yan uwan shi mata suna jin haushinta suka taru suna dukanta. Da ƙyar mazan suka ƙwace ta. Suka ɗauki Hamza suka tafi asibiti gidan sauran mata. Suka kira mai napep suka kwashi Ajuwa kamar kayan wanki suka cilla ta ciki. Sannan suka ba shi 3,000 ya kai ta gida. Ajuwa tana ta numfarfashi, jini duk ya ɓata mata fuska. Suna tafe mai napep yana zaginta ta ishe shi da numfashi kamar akuya. Har ƙofar gidan Inna ya kai ta ya janyo ta ya jefar da ita sannan ya yi tafiyarsa. Ga shi lokacin bayan la'asar ne babu mutane sosai. Sai gab da magariba aka sauke Zainab a mota. Fitilar motar ya haska mata mutum a kwance kamar za ta wuce ta tsaya ta duba. Lokacin Ajuwa ba ta gane wanda yake kanta. Da gudu ta tsayar da saurayin da ya ajiye ta ya ɗauke ta ya shiga da ita ciki 'yan matan kowacce ta yi shigar ƙananan kaya. Ana zaune a tsakar gida ana fira. Aka shimfiɗe Ajuwa Zainab ta kwaso kayanta sannan ta kira wayar Inna lokacin ba ta gida. Wayar tana ta ringin ba a ɗauka ba. Ta kira wayar Baba ta faɗa mishi abin da ya faru. Shi ma ya kira wayar Inna ba ta ɗauka ba. Ya kira Mami ya faɗa mata ta tura Aisar gidan Inna Ajuwa ba ta da lafiya. Ko da ta faɗa wa Aisar saƙon Baba ya ce shi ma bai da lafiya ba zai iya fita ba. Juyin duniya ya ce mata jiri yake gani. Mami ta kwaso kayan aikin shi ta kira Yusra ta bata. Sannan ta ce mata na san kin iya driving don Allah ban da gudu ki tuƙa shi a hankali zuwa gidan innarku. Yusra ta saki kayan ya zube ƙasa baki sake take kallon Mami. Yusra ta zauna kusa da Aisar ta fara lumshe ido. Allah sarki mamin mu, wallahi Yusra yau babu lafiya kaina yana ciwo ciki. Yusra ta faɗa hawaye yana wanke mata fuska. Mami ta dakata tana kare musu kallo. Ita dai ta san da cewar lafiyarsu ƙalau. Amma shi ne za su haɗe mata kai aiko za ta yi maganin su. To ku jira ni in fito. Mami ta faɗa tana shiga falo. Yusra ta miƙe zumbur ta kwashe kayan sannan ta tsaya a bakin gate ta ce wa Aisar, wallahi idan baka tashi ba za ka sha zana da wayar caza daman ga ka ɗan lukuti baka iya gudu ba. Tana rufe baki Mami na fitowa ɗauke da wayar caza. Yusra ta zura da gudu Aisar ya miƙe ya biyo ta. Amma duk da haka sai da Mami ta tsula mishi sau biyu kafin ya fece. Daman bai jima da dawowa daga aiki ba. Motar tana waje bai shigo da ita ba. Yusra tana driving tana tsokanar shi. Aisar ya ɓata fuska yana addu'ar wata mara kunya ta yi mishi maganar banza wallahi sai ya zane ta. Sun ƙaraso ta kashe motar ta kwantar da kujera ta yi kwanciyarta. Shi ma ya kwanta. Yusra cike da mamaki take kallon shi. Don Allah ka je ka yi aikin da ya kawo ka kar dare ya yi mana a hanya. Aisar ya dage wallahi ba zai shiga ba. Ya rantse sai dai su juya gida amma ba zai shiga shi kaɗai ba. Yusra haka nan ta miƙe ta kwashi kayan aikin ta nufi ƙofar gate. Idan suka koma gida Mami laifinta za ta gani. Ta ɗaure fuska ta saka gilas tana sanye da abaya blue da farin gyale ta yi rolling. Ta shiga gidan bayan ta yi sallama gaba ɗaya suka zuba mata ido. Aisar ya shigo yana mazurai. Babu wanda suka yi wa magana suka nufi gurin Ajuwa da numfashinta ya fara ɗaukewa. Zainab cike da masifa ta fara magana. Wallahi babu wanda zai taɓa ta a cikin ku. Aisar ya tura ta gefe ɗaya Yusra ta kwaso kayan aiki ta miƙa mishi. Ya dudduba ta yana cikin treatment ɗinta ya ji an riƙe mishi hannu. Ya ƙwace hannun shi cike da gargaɗi ya ce, na rantse da Allah duk wacce ta ƙara riƙe min hannu sai na wanke mata fuskarta da mari. Khadija ta shige gaba tana zagin shi. Aisar ya matsa zai ci gaba da duba Ajuwa ta ƙara tarewa. Ran shi ya ɓaci ya yi jifa da ita Zainab ta riƙo wuyan rigar shi tana tsinewa Mami. Aisar ya wanka mata mari guda biyu masu zafi Zainab ta baje a ƙasa har ya gama duba ta babu wanda ya ƙara motsawa. Yusra na zaune tana murmushi. Yana gama duba ta ya saka mata drip har zai fita ya tsaya. Wallahi duk 'yar iskar da ta ƙara zagin Mami ko a ina take sai na zubar mata da haƙora. 'Yan iska kawai. Aisar ya faɗa cike da gargaɗi. Suka fita Yusra ta mayar da su gida ita ma tana mamakin abin da ƙaninta ya yi. Duk da cewar ta girme shi amma ya fi ta jiki nesa ba kusa ba. Domin jikin shi irin na Uncle Ismail ne gashi baya son raini. Ta buɗe gate ta shigo da motar. Kafin ta gama gyara zaman motar ya buɗe ƙofar ya fita. Ɗakin shi ya shiga ya kwaso wayoyin shi da laptop ya rufe ɗakin. Ya zo fita suka haɗu da Yusra tana shigowa ya karɓi kayan hannunta sannan ya ce, ki faɗa wa Mami na tafi gidanmu. Dole ka yi yaji zuwa gidan Hajiya, tunda ka kwanto kura a raminta tana barci, daman ta jima ba ta fita farauta ba. Yusra ta faɗa tana dariya. Aisar ya harare ta ya fita. Da daddare Baba yana zaune yana cin abinci ya ji ana dukan ƙofa, kamar za a karya. Mami ta buɗe ƙofar Inna ta shigo bayanta 'yan sanda ne guda biyu. Ta cakumi Mami ta ce ina mara kunyar ɗanki. Mami ta cire mata hannu sannan ta ce kashedi na ƙarshe.
Wallahi idan kika ƙara kuskuren riƙe min riga sai na koyar da ke darasin da ba za ki taɓa mantawa da shi ba. Baba ya taso yana tambayar abin da ya faru. Ka tambayi mahaukaciyar matarka. Mami ta faɗa tana shigewa fat ɗin Inna. Inna ta bi bayanta, Baba ya daka mata tsawa. Mami ta haɗa kan 'ya'yanta mazan suka nufi bedroom ɗinsu. Yusra, Husna, Salma ɗaki ɗaya suke kwana. Mami ta kira Yusra tana tambayar ta abin da ya faru. Yusra ta faɗa mata abin da ya faru. Mami ta yi shiru tana sauraron abin da yake faruwa a waje. Da ƙyar Baba ya rarrashi Inna ta haƙura, shi ma sai da ya mata tsawa. Bayan wata ɗaya Baba ya mayar da Zaria garin zuwan shi. Har yanzu Inna tana zuwa ta kwana a gidan, amma yanzu ya taka mata birki. Ranar girkinta kawai take zuwa. Akwai ranar da ta kira shi ta ce ga ta nan zuwa, ya ce mata kar ta zo, amma ta ƙi jin maganar shi. Sai da ta zo ai ko ya rufe ƙofa ya bar ta a nan. Kuma ranar girkin Mami ne, ta gama masifar ta babu kunya ta tafi. Inna ta ƙara samun ciki a lokacin Khadija ta fara ciwo a hankali, har sai da ta kwanta a asibiti. Ga shi an rasa abin da yake damunta. Dakta suna iya ƙoƙarinsu, daga baya Inna ta ce wa Baba wai mayya ce ta kama ta. Kuɗi suke tatsa kamar hauka a gurin shi. Wani lokacin idan Mami ta ce ya bayar da kuɗin cefane sai ya ce ba ya da kuɗi. A gabanta Inna za ta aiko 'ya'yanta kuma ya ɗauka ya ba su. Gaba ɗaya kamannin Zainab ya sauya, ko zama ba ta iyawa. Sun yi wata ɗaya a asibiti kafin su dawo gida. Baba ya fitar da kuɗi ya fi 100,000. Kullum sai ya bayar da kuɗin gado. Ko da suka dawo gida, ba ta iya tafiya. Komai sai an koya mata. Ta dawo kamar ƙaramar yarinya. Mami ta zo sau biyu amma da zagi suka rabu. Daga baya ma cewa ta ita ce ta yi wa Zainab asiri ta koma haka. Idan ta zauna a guri ba ta tashi har sai ka ce ta miƙe. Duk abin da ta ji a nan gurin take yi. Abinci idan za ta ci Zainab take zuba mata, sannan ta zauna ta ci a gabanta. Idan ta ga haka ita ma sai ta rinƙa ci tana kallon Zainab. An kawo kuɗin auren Aisha, an saka rana wata 3. Wannan saurayin da ya rinƙa bibiyar ta lokacin da suka je Kano. Inna sai da ta yi ƙaramin jinya saboda baƙin ciki. Bayan sallar magariba girkin Inna tana hakince kusa da Baba suna fira. Ya kira Mami ya ce ta same shi a ɗakin shi. Tun kafin ta ƙaraso turarenta ya fara sanar da su zuwanta. Mami tana sanye da doguwar riga sai ƙamshi take yi. Ta yi sallama ta shigo, Baba ya ƙura mata ido sai da Inna ta zungure shi sannan ya dawo cikin hayyacin shi. Ya yi bismillah sannan ya gaya masa dalilin da ya sa ya tara su. Nan da sati ɗaya za a ɗaura min aure. Mami ta yi murmushi ta ce, Masha Allah, Ubangiji ya sanya alkhairi. Ban gane Allah ya sanya alkhairi ba, me kike nufi? Inna ta faɗa tana miƙewa tsaye. A cikin garin Kaduna take? Mami ta faɗa har lokacin fuskar ta cike da murmushi. 'Yar Zaria ce, unguwar Kusfa. Baba ya faɗa yana murmushi. 'Yar Kusfa ce? Ka ce danƙari. Wallahi ba zai yiwu ba. Inna ta faɗa tana jin ƙirjinta kamar zai fashe. Mami ta yi mishi fatan alkhairi ta fita. Inna ta fara masifa tana tijara. Ya juya mata baya ya yi kwanciyarsa. Ranar ba ta kwana a gidan ba, ta dawo gida hankali tashe. Kwanan zaune ta yi, da sassafe ta yi sammako zuwa Kano. Mami a daren ta sanar da Yusra, ita kuma ta gaya wa Aisha da Aisar. Aisha sai da ta zuba ruwa a ƙasa saboda murna. Aisar kuma ya ce shi dai baya gajiya da aure-aure, kuma har yanzu yana gidan Hajiya ya ƙi dawowa. Inna kwananta 2 ta dawo gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Idan ka ganta sai ta baka tsoro, yanda ka san ta yi doguwar jinya. Har gidan Baba Malam sai da ta je ta saka mishi kuka tana faɗa mishi yana zaluntar su ne, amma shi ne zai ƙara aure bayan ko ciyar da su baya yi, komai su ke yi wa kansu. Baba Malam ya ce, kika sani wannan amaryar ta kawo muku sauyi cikin gidan, ita dai kawai ya hana shi aure. Baba Malam ya yi murmushi irin na manya yana jinjina ƙarfin halinta. Yana da labarin ita ce take kore mishi matan da ya aura, kuma duk iskancin da take yi yana da labari, kawai ya zuba mata ido ne. Ko lokacin da Baba ya zo mishi da maganar aure da farko ya so ya hana shi, amma da ya faɗa mishi 'yar Zaria ce kuma a Kusfa, shi ya tura aka nema mishi auren, cike da yaƙinin za ta kawo sauyi a cikin gidan. Inna kamar da wasa ta kwanta ciwo, ga ciki ya fara fitowa, duk da haka ba ta saduda ba, tana nan zuciya cike da mugun nufi. Ajuwa zawarawa sun fara zuwa ana baza tsiya. Saura kwana 4 biki Aisha ta zo ita da 'yan uwanta gaba ɗaya, har da anko ta ɗinka musu gaba ɗaya.
Mami, Yusra, Salma, Husna, mazan kuma yadi irin anko har da Aisar. Gaba ɗaya sun tashi gidan da hayaniya. Baba yana farin ciki da auren nan kamar bai taɓa aure ba. A ranar da Aisha ta sauka Inna ta zo gidan bayan sallar magariba. Suna zaune a tsakar gida ta wuce ba tare da ta yi ko sallama ba. Bata jima da shiga ba suka fara jin muryarta tana zagin Baba. Mami ta kora su ɗaki, Baba ya leƙo ya kira ta. Inna tana tsaye har da hawaye tana roƙa mishi masifa da bala'i. Ya miƙa wa Mami kuɗi masu yawa ya ce daman yau zan ba ku domin ku sai wani abu. Ta karɓa ta yi godiya. Inna ta haɗa da Mami ta zage har da cewa mara zuciya, wacce bata san ciwon kanta ba. Insha Allah wannan amaryar da kike rawar ƙafa a kanta sai ta yi ajalinki. Baba da ƙyar ya tura Inna waje ya rufe gate ɗin. Tana tsaye tana kuka tana zagin shi. Mutane suka fara taruwa suna kallon ta. Mutane da yawa suna yin Allah ya ƙara, wasu kuma zaginta suke yi. Da ƙyar ta lallaɓa ta nufi gida. Washegari ta kira shi da safe ya amsa kamar abin arziki suka gaisa. Kafin ta fara roƙa mishi masifu da bala'i har da tsine mishi. Baba ya yanke wayar shi. Kullum sai ta kira shi. Zagin yau daban na gobe daban. Ana gobe ɗaurin aure ta kira shi tana kuka tana cewa, na rantse da Allah idan aka ɗaura auren nan sai ka yi nadamar sanina a cikin rayuwarka. Ni wallahi ko yanzu ma nadamar saninki nake yi. Mace babu Allah a ranta sai shagala da neman duniya. Baba ya faɗa yana jin ya gundura da halinta. Haka ka ce ko? Ta faɗa cike da mamaki. Eh, haka na faɗa. Ki je ki yi duk abin da za ki yi, Allah ya fi ki. Wallahi idan ka raba wannan sweet ɗin bikin, to ka sani ka raba na taron mutuwarka ne. Taron gobe na mutuwa ne ba na biki ba, na rantse sai na wahalar da ku har da 'yar iskar amaryar. Inna ta faɗa tana jin zuciyarta kamar za ta tsage. Ni ba na da lokacin ki jahila, wacce ba ta da tunani. Baba ya faɗa yana yanke wayar. Gaba ɗaya jikin shi ya yi sanyi, gani yake kamar idan ya yi auren za ta illata shi kamar yadda ta faɗa. Ya kira Mami ya ce ta kira mishi kowa da kowa su same shi a ɗakin shi. Baba ya faɗa masa kaɗan daga cikin abin da ya faru har da irin barazanar da take yi mishi tun da ya fara neman aure. Mami ta kwantar mishi da hankali, sauran ma suka.